Ana ta kashe mu 'yan uwa a Bakori, ƙauyukan Bakori ana ta kashewa, ƙauyukan Safana ana ta kashewa, ƙauyukan Kankara. Kullum ba abun da ake sai dai yau kaji an ce an kashe 13, gobe an kashe 29, jibi an kashe 30. Haka za mu zauna kullum ana ta kashe mu 'yan uwa, ba za mu magana ba. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato makasudin ma da ya sa mu muka zauna muka ce lallai ya kamata mu zo da wani sabon tunani, ganin cewa kullum dai wannan yaƙi ana ta yin shi, abu yaƙi ci yaƙi ƙarewa. In baka manta ba, ranar 12 ga watan da ya gabata an kawo 'yan bandit ɗin sun kawo hari a wani kam na sojoji wanda ya yi sallar kashe mutum soja biyar, kuma aka jikata kusan kwara 11 kamar yadda jarida ta bayyana. To abin da ya ba mu tsoro a cikin harkar shine bayan an yi wannan, mamadin mu ji cewa su rundunar sojojin Najeriya ta kawo sojoji ta tila a wurin yanda zai kasance ba ma bandit ba, duk wani marajin magana ba ma zai kusanci wurin ba, sai muka ji labarin cewa an ma kwashe sojojin daga nan an maida su wani wuri, wanda wannan ya ba bandit ɗin dama ƙasa da awa 24 suka dawo wannan garin, suka yi mummunan ta'adi, suka ɗauki ɗan mutum sama da 80, suka fasa shagunan mutane, suka kwashe kaya, suka ƙona gidaje, suka yi operation sama da awa 10, wanda a wannan operation ba wai daga Katsina ba ko daga Kaduna ba ko daga Abuja za a kawo masu reinforcement, ya isa ka kawo masu reinforcement ba tare da an gama wannan operation ba. Amma haka bandit ɗin nan suka gama wannan operation suka tafi. Ana ta kashe mu yan uwa a Bakori, ƙauyukan Bakori ana ta kashewa, ƙauyukan Safana ana ta kashewa, ƙauyukan Kankara. Kullum ba abun da ake sai dai yau kaji an ce an kashe 13, gobe an kashe 29, jibi an kashe 30. Haka za mu zauna kullum ana ta kashe mu yan uwa, ba za mu magana ba. Wannan shine makasudin abin da ya sa muka hito muka ce to tunda dai mun kula cewa dai ƙarhin nan dai ba zai yi ba, kuma ta tabbata duk inda ake samun irin wannan matsalolin, ƙarhin faɗa da ƙarhin baya kawo ƙarshen irin wannan matsalolin gaba ɗaya. Shi ya sanya muka hito muka kira ga gwamna. Shi kanshi mun yaba mai, yayi ƙoƙari kala daban-daban a cikin har da tunanin cewa ya kawo sabbin jami'ai wanda za su taimaka wurin kawo wannan tsaron Katsina Community Watch. Mun jinjina masa, amma duk da haka nan abin da bai haifar da mai ido ba. Shi yasa muka yi tunani ya kamata a zo a kawo wata hanya wadda za ta iya hana, wadda za ta haɗa da ta maslaha, ta hanyar tara bayanai, ta hanyar karya musu tattalin arziki, ta hanyar amfani da wasu dama na canza musu tunani don a samu a kawo wannan rashin tsaron, a kawo ƙarshen shi, mu zauna lafiya, a koma gonakai, asibitoci su dawo aiki, makarantu su ci gaba, arziki ya inganta, a samu yalwa mai ɗaure a jihar Katsina da arewacin Najeriya gabaki ɗaya.
To yanzu kenan kuma kana nufin ka ce ba kuɗi kuka ansa ba kamar yadda shi gwamna yake hasashe?
Idan kuɗi muka ansa a wannan taron, gwamna da zai yi mu adalci, da sai ya gaya mu wanda ya ba mu kuɗi lokacin da muka tara 'yan jarida, muka yi mashi godiya, muka yaba masa, muka jinjina masa lokacin da ya yi kwamishinan ɗin Katsina Community Watch ko, sai ya gaya mu wanda ya ba mu kuɗi muka yi wannan. Mun tara 'yan jarida, mun musu godiya, mun mashi godiya, mun jinjina masa, mun yaba masa, kuma muka yi kira ga wasu jihohi ma a arewacin Najeriya da suke fama da irin wannan matsalolin da su ɗauki irin wannan matakin don saboda a yi aikin lokaci guda a ƙare shi lokaci guda. Manufanmu a samu zaman lafiya a arewacin Najeriya da jihohinmu na Katsina da sauran jihohi, arziki ya inganta, a samu yalwa da kowa ya yawata inda yake so. Wannan shine manufarmu, ba wai manufarmu an shi kuɗi hannun wani ba.
Comrade, kuna ta batun cewa manufar ku da buƙatar ku shine a samu zaman lafiya domin kowa ya zauna lafiya, talakawa su samu zaman lafiya, a daina kashe-kashen al'umma. To amma a cikin bayanin gwamna akwai inda ya magana cewa idan za ku kawo su waɗannan 'yan ta'addan, to a shirye yake sasanci da su. To amma yaya batun yake? Har yanzu ba a ji wani daga cikin ku ya magana cewa zai kawo ɗin ba, ko kuma aka ga ya kawo?
Eh, magana gwamna magana ce ta gaskiya, in dai har gwamna da gaske yake yi, ba magana ce ta siyasa ba. Saboda sau da yawa za ga an yi wani maganganun siyasa na shiga ciki. In har da gaske yake yi, ai ya san kawo bandit ba zuwa kasuwa ba ne ka ɗauko abu ka jawo ka kawo ba. Ya sani wa'annan mutane a daji suke, kuma mu wannan ƙungiyar da kuma al'ummar mu gaba ɗaya shirye muke in har mu ba da haɗin kai a samu tsaron nan. Amma dole wannan abun in dai zai yiwu, dole sai da tsari, kuma dole sai an yi involving kowa, malaman addini su shiga, masu masarautu su shiga, ƙungiyoyi irin namu na al'umma su shiga, sauran mutane gama gari kowa ya shiga, don saboda in an yi haka ne kaɗai za a iya samun wannan abu a cin masa nasara, kuma a samu zaman lafiya da yalwa mai ɗaurewa, tattalin arziki ya inganta a jihar mu da arewacin Najeriya gabaki ɗaya.
To mun gode ƙwarai, amma a ƙarshe ban sani ba ko kana da wani sako na daban.
Eh to, a ƙarshe ba ni da wani saƙo wanda ya wuce cewa mai girma gwamna ya ji tsoron Allah, ya sani cewa tun last year ya yi ma'aikatan gwamnatin Katsina alƙawali cewa zai ba su palliatives na 15,000 biyar. Tun da ya ba da na wata ɗaya, har yanzu bai ƙara ba da wata ko ɗaya ba. Gashi yanzu muna tunkarar sallah, kuma kowa sani cewa rayuwa ta yi wahala, komi ya yi tsada. Yanzu in ka ɗauki albashin graduate guda biyu, masu digiri guda biyu, bai iya sayan buhun masara guda. Ya kamata irin wannan lokaci mai girma gwamna ya zo ya kawo wannan tallafi da ya ce zai ba ma'aikatan nan, musamman daga sallah na karatowa. Da yawa gidan ma'aikata yanzu ko abinci ya gagare su, ballantana ya magana abincin sallah ko a yi magana layya. Amma muna da yaƙinin in har ya tausaya ya cika wani alƙawali da ya ba su wannan palliatives da ya alƙawali, tunda kusan yanzu muna wata na shida kuma wata ɗaya ya ba da, kaga aka jimlace kuɗin nan aka ba su, lallai mutanen nan za su samu sauƙi, za a yi sallah cikin yalwa, kuma insha Allahu wasu da yawa ma za ga halayya sun yi a cikin wannan wata, a cikin wannan sallah mai albarka.